Mota.
Abubuwan da yanzu ka san tarbiyyar yara ya lalace. Yasa gaba ɗaya kuma mun saba wa.
Ai ku gaba ɗaya na rasa me yake damu. Wai ko abu kaɗan ko yara sun yi ba daidai ba. Maimakon ka yi mai yaro faɗa, a'a ya bar kaza bar kaza, wai sai kafin ka yi wannan magana sai ka zunduma ma yaro wani ashar da sai ka yi mamaki.
Mu ma a makaranta abun da ake ta faɗa mana kenan, malamai da sauransu.
Ka san yaran ne ba su jin magana. Wani ba ashar ka tura masa ba, ba zai saurare ka ba.
Abubuwan ne sai hankali.
Ka gane? Eh, to amma yanzu ma ka gani asharin da kaga ina yanzu na rage. Na ma daina ma yanzu, saboda haka ma Kauran Bauchi ya samu kyautar mota, ya ce idan dai har ne awa 1 ban yi ashar ba.
Ana kiran ka waya.
Assalamu alaikum. A mutumi na ne? Kai! Ka ce ta samu. To fa, karfa kasa ne ashar ba. Kan uwan. Kai, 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 kai. Kura uwa. Kai. Inna lillahi. Wayyo Allah na. To ba damu haɗu, zan zo, ai dole in zo, ai a ba wannan ba za ta gamu ta waya ba. To shikenan, ina zo.
To ashar kuma na.
Yanzu kuma ka sake yi.
Ya ashar ya kai so 15 yanzu.
A nan kana yi, ka yi ashar ma ba ma ka bari ba ma ko ka rage ba.
Haka tafiya na kai ba shi za ka yi.
Wannan bare shi ni ma Ni ma muna da wani lesson, bari je na yi assignment ɗina gida.
Ka ce baran ci. Motar nan ta wuce ni kenan.
Dan je na yi assignment.
Kauran Bauchi baya son a yi zagi wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.